Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar yadda kuka sani, shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda muke gayyato 'yan jarida cikinsa da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida domin jin tarihinsu da kuma gwagwarmayar da suka yi a rayuwa da kuma sha'anin aiki. A wannan rana, kamar yadda kuka sani, ba baƙin fuska ba ne, kuma guda cikinsu ma mun taɓa tattaunawa da shi a cikin wannan shiri, duk da kasancewar wato shi ma a ɗan cikin gida ne. Shi ma ɗaya ɓangaren a ɗan cikin gida ne, amma ba mu taɓa tattaunawa da shi a cikin wannan shiri ba sai a wannan lokaci. Mai gida ne da mai gida ko kuma
Mai gida da yaro da kuma yaya da ƙani.
Da kuma yaya da ƙani.
To, wane ne babba?
Ni ne babba.
Ni ne.
To, zan kai ka inda za a tantance ma.
To, ba abin da ai ranar wanka ba koyin cibi.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, za mu fara daga ɓangaren dama domin ya sallama a gare ku, sannan mu tsallaka ɗaya ɓangaren, shi ma zai yi sallama a gare ku, sai kuma mu nutsa cikin shirin. Barka da zuwa cikin wannan shirin.
To, Abubakar, na godiya. Dama ita ce babba, kuma ni ne babba da ni aka fara. Sunana Magaji Musa Majiya.
Na'am. To, sai kuma ɗaya ɓangaren.
To, Abubakar, na gode, dai da dai ka sani a hagu, ka fara bawa 'yan adawa lagona. Na gode, ba komai, amma ba matsala. Cin tuwon kishiya ramako ne.
A ai ni da kai ka san haka muke.
Okay. Eh, wanda tu ne.
A to.
Masu sauraro, assalamu alaikum, sunana Nasiru Salisu Zango.
Aka ce sabo da ya ce masu sauraro. To,
Oh, masu kallo ba zan ce ko to ashe fa kallon mu ake haɗe da sauraro. To ai ba matsala, akwai masu sauraro din.
Duk ta geza.
To, yawwa.
A masu kallon mu, kamar yadda kuka ji, a shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda muke tattaunawa da 'yan jarida, kuma mukan ji tarihin su a taƙaice, duk da idan muka faɗaɗa wato lokaci ba zai kai mu ga wato cimma dukkanin abin da yake bakin kowa ba. A kasancewar shi ɗan uwana na ɓangaren hagu, mun taɓa tattaunawa da shi, an ji tarihin sada, malamin makaranta ne ya zo ya shigo ta katanga kuma sai ya koma ya zagayo ta ƙofa. Bari mu fara jin tarihin ɓangaren dama, wato Magaji Musa Majiya. A taƙaice, wane ne Magaji Musa Majiya?
To, Magaji Musa Majiya dai sunansa na gaskiya Suleiman.
Na'am.
Sunana Suleimanu, sunan kakana ne, mahaifin mahaifina kenan. To shi yasa ake ce mun Magaji, kuma amma a gidanmu akan ce mun Baballo. Yau, amma suna na gaskiya sunana Suleimanu. Kuma gidanmu mu 30 mahaifinmu ya haifa kafin Allah ya mishi rasuwa. A ɗakinmu kuma mahaifinmu mu takwas ta mu bakwai ta haifa. Allah ya wa ɗaya rasuwa, ita ce matan marigayi wana da 'yan Boko Haram suka kashe shi a Jinya Maimuna kenan. So mu bakwai ne, mu takwas ne a ɗakin mu. Yan saura guda bakwai ne suke a raye. Kuma alhamdulillahi an haife ni a ainihin barikin 'yan sanda da ke Katsina Road. Lokacin babanmu yana ɗakin ɗan sanda. Ana aka haife ni. Amma dai magana ta gaskiya, takardar haihuwa tana mai da su ina amfani da ƙaramar hukumar Kumbotso ne, ba na amfani da can Katsina Road. In ka zuba Katsina Road, ina gani Fage Local Government ne. To duk gidanmu a bisa al'ada na ba 113 kan Karofi ake masa rijista haihuwarsu. Tun lokacin wani ina jin tsohon ma'aikaci Abba Yola, za ga kowa gidanmu da certificate ɗinsa da ɗan frame ɗin nan. To girman ne kowa ya samu inda yake so da abun da yake tsarawa. So na yi makarantar Gadon Albasa Primary School, na yi secondary school ta Sharaɗa, na yi Sabuwar Ƙofa, kuma sannan na yi Jami'ar Bayero da ke nan jihar Kano, inda na yi remedial science. Sannan kuma na koma na je na yi diploma in crime management, prevention and control. Daga baya kuma bacin na samu aikin ɗan sanda ina yi, na samu na hatama digiri na B.Ed. Hausa da English combined honor. Na gama. Yanzu haka ina aikin ɗan sanda, kuma ina da mukamin sufurtandan 'yan sanda. Ina da aure, matata guda ɗaya, na kuma da 'ya'ya guda biyar. Akwai Fatima, akwai Al'amin, akwai Nana Khadija, kuma Hassan da Husaini, wanda Hassan ɗin na sa masa suna marigayi wana da aka harbe shi, Dahiru. To kasan kwamandan mobile ne, to shi ake kira shi da suna komanda, haka ake ce mishi. Ƙaramin kuma sai aka sa masa Nasiru, sunan wannan ƙanin nawa kenan. Saboda haka ina da Tahir, ina da Hassan, yan biyu na kenan.
A cikin 'ya'yan hada wannan ƙaramin yaron ƙanin nawa a cikin su.
To alhamdulillah.
Yawwa.
Amma ka san wato ka ɓoye mana, baka faɗa mana shekarun haihuwar ba, sai ka tsallake ka ce ka yi makaranta.
To an haife ni a 1978, ranar 15 ga wata kenan, 15 September 1978.
Na'am. To kaga a yanzu dai bayan mun ji ɗaya ɓangaren sai mu gane wane ne babba. Idan muka dawo ɓangaren ɗaya ɗan uwan nawa, za mu so mu ji takaitaccen tarihi na rayuwa. Duk da cewar wato ka yi mana a baya, so masu kallo za su so su ƙara ji daga bakinka kuma a daidai wannan lokaci.
To Malam Abubakar da masu kallon mu, assalamu alaikum karo na biyu. Kamar yadda maje nasa tiryan tiryan yau ta tabbata gaskiya za ta tabbata, za a gane waye babba waye ƙarami. Kamar yadda kuka ji, sunana Nasiru Salisu Zango, kuma an haife ni a unguwar Zango ne bayan asibitin Murtala a shekarar 1978, amma watan Janairu, 11 ga watan Januwari na 1978. Kaga na girme masa kenan ko? To tun daga nan sai ka sha ta layi. To da na yi karatu na primary, akwai makarantar Festival Primary School, nan na fara yi, na je har aji uku. Daga baya wasu dalilai suka sa aka sauya min makaranta, aka mai da ni Ƙofar Nasarawa Primary School. A nan na yi ƙarasa har zuwa aji shida, kuma na yi secondary school a nan Ƙofar Nasarawa din. Na gama junior da senior, na je CAS a shekarar 1997, 1997 kenan. Na yi share fagen shiga jami'a. Daga nan na samu gurbin aikin jarida, karanta aikin jarida a Jami'ar Bayero, Mass Communication Department kenan. Dan haka kaga kai ma a nan sai ka gyara harshen ka. Da kace na shigo aikin jarida ta katanga, to ai malanta ita na shiga ta katanga.
Oh, malanta ce.
Domin sai da ni da na yi karatu aikin jarida na karanta, a nan na yi digiri, na gama a shekarar 2003, kuma na yi bautar ƙasa a jihar Anambra a shekarar 2004. To da na dawo zamanin gwamna Malam Ibrahim Shekarau, a zamaninsa aka ɗauke ni aikin koyarwa ƙarƙashin hukumar lura da makarantun sakandare ta jihar Kano. Na yi aikin koyarwar a taƙaice. Daga baya kuma shine na dawo gida. Na dawo abin da dama shine abin da na karanta kenan.
Wato Malanta ce ka shiga ta katanga.
Malanta, yauwa, malanta ce ta shiga, na shiga ta katanga, duk da cewa na zama ƙwararre tunda na yi, yawwa, na yi babbar diploma, postgraduate diploma kenan a education.
Daga baya.
Kaga na zama ƙwararren malami. To amma dai duk da haka, tunda na fi son aikin jaridar, shi ma malantar ina ƙaunarsa sosai, tunda har yanzu ina gamuwa da mutane su ce min, "Malam, ai ka koyar da ni a guri kaza, a guri kaza." So wannan alhamdulillah baiwa ta malamai kenan, shi sa nake girmama malamai. To bayan nan a shekarar 2005 na fara aiki da Freedom Radio, kuma na fara tun daga reporter har na kai matsayin presenter. Yanzu ina matsayin manaja na sashen labarai da al'amuran yau da kullum, news and current affairs kenan. Kuma kafin nan a shekarar 2011 na je Germany, na yi aiki da sashen Hausa na Jamus a takaitaccen aiki, na yi abin da ake cewa internship. Kuma bayan na dawo a wannan shekarar da ta gaba da muke ciki, na yi digiri na biyu, masters degree kenan, a fannin aikin jarida a dai Jami'ar Bayero ta Kano, masters in communication studies. So bayan nan kuma, kafin nan na yi babbar diploma, post graduate diploma a Hausa. Tunda ka dai Hausa dai ita muke dogara da takama da ita. To akalla dai na je na ƙara samu wani kwalin akan Hausa. Kuma kamar yadda maji ya faɗa, ni ma har yanzu ban je gidan biyu ba. Ina da matata ɗaya kuma ina da 'ya'ya. Wannan shine a taƙaice. Kuma har yanzu ina aiki tare da Freedom Radio, kuma ina aikawa da sashen Hausa na Deutsche Welle, DW kenan, sashen Hausa na Jamus. Ina aika musu da rahotanni, ni ne wakilinsa a Kano kenan. A taƙaice wannan shine.
Wato dai ka riga ka auru.
Ai a to.
Tunda dai an fi shekara da yin waccan tattaunawar, kuma har yanzu dai shiru.
To ai ka san shi misali in mutum ya gaggawa daga shedan take. Lokaci nake kira, ina so in faki numfashi sai in shiga gidan biyan.
To shi kenan.
Amma in ka shiga gidan biyu baka shirya ba, sai kaga ana shirin ribas.
To masu kallon mu, a taƙaice kenan a takaitaccen tarihin kowane ɓangare, ko kuma za ku yi alƙalanci, tunda dai kowa na cewa shine babba.
To ai yanzu zancen babba ta ƙare.
Ai wai
Ai daga yau an riga an rufe. Misali mutumin da aka haife shi September, ni kuma aka haife ni January. Kaga ai ba zancen magana, yanzu kai ne alƙali kuma. Shi ga abin da ya faɗa da bakinsa, ni ma ga abu, kuma za a iya duba na kowa. Abu ne mai sauƙi yanzu a yi sacin a duba.
Wace shekara aka haife ka, wani wata ne?
To shikenan, alhamdulillah. Za mu kalli ɓangare na gwagwarmayar rayuwa. Zan fara da SP Magaji Musa Majiya. To masu kallon mu, a wannan lokaci za mu kalli gwagwarmayar rayuwa bayan jin tarihin kowane ɓangare. Idan na fara da ɓangare na na dama, za mu ji ka yi karatu, an haife ka, ga inda aka haife ka, ya aka sha gwagwarmayar rayuwa kafin ma ka fara aikin ɗan sanda?
To, alhamdulillahi, kafin fara aikin ɗan sanda, ni dai kamar yadda na gaya, mahaifina ɗan sanda ne, kuma tun daga ɗan doka ya fara kafin ya zama kurtu. Ya aikin ɗan sanda kuma ya ritaya a mukamin anini uku DSP kafin Allah ya karɓi ran shi a shekarar 2017, ranar 25 ga watan Agusta. To ni dai tunda Allah ya taso da ni a duniya, ba abin da nake so kamar aikin ɗan sanda. Walau akwai kallon fim ne, ni dai abin ya shiga tsakani na shiga. Dan ni muna yara na ɗauka babana kwamishina ne, lokacin babana bai fi ƙofar ba ko sajan ba. Amma ni dai dukkan littattafai na na makarantar boko, na sha faɗa a gurare daban-daban. Zanen fina-finai ne nake, ko makarantar boko zan tafi a hanya, kamar bus ne actor zai je gidan basa, ka ta harbo irin ina irin fim ɗin na Sholay, ka ta harbo mutane daga sama. To ni kaɗai akan keke na ina harba harban ƙarya, ni kaɗai nake, kuma littattafai na inda da littafin fim, kuma dilla zanen 'yan sanda ne. Inspector Vijay Kumar, Inspector waye dai, duk gashi na bincike. Ko yanzu fim in ba bincike ba ɗan sanda ba na iya kallo. To wannan yasa tun tale-tale nake son aikin ɗan sanda. Ko Police Academy na wuce, wani lokacin hawaye nake saboda muna ga makarantar mu. Muka zo muka nemi aikin ɗan sanda tare da wana marigayi Dahiru. Mu biyu, lokacin AIG Tafa Balogun yana AIG Zone 1. Babana na DPO Ringim, kuma ba na mantawa babana kamar yadda ya gaya min cewar sarkin Ringim na yanzu shi ya gabatar da babana a wurin AIG Tafa Balogun har suka zama suna kusanci. Kuma har Allah ya taimako aka yi Ɗahiru, Allah taimake shi ya samu, ni ban samu wani haka haƙura da lokacin Tafa Balogun ya ce zai iya ƙoƙari akan mutum ɗaya, sai babana ce a haƙura da ni a ba Ɗahiru tunda shi na digiri. Shi ne suka fara 2000 ASP, ni kuma na haƙura, amma da yake abin yana zuciyata, in bani jari babata ta sai da wani filin ta bani jari, ina zuwa Kwatano, dan na yi zuwan Kwatano siyo mota. Ni nake tuƙo kata, dan siyo da yan riba, dan siyo da yan wannan madarar mai zaki, duk muna biyo, duk na san hanyoyi da abubuwan da ake. Yanzu ne na manta. To na fara, amma dai da yake dama ba dan Allah nake ba, so nake ba. Duk abin da aka ce na yi naki, ni dai in ba dan sanda ba. To da yake Allah ya kaddara sai na yi, daga baya na zo na samu na fara aikin ɗan sanda, na fito a inspector a watan 8, 2 ga watan Agusta shekara 2002 na fara aikin 'yan sanda a Police Academy. So saboda haka na yi bal har cewa fetur na yi bumburutu, na yi cocin buruntu, muna siyo fetur a ƙauyuka su kwana ɗangora mu zo mu gara, amma ni oga ne saboda ina da jari na, sai dai yara na sai a kamar ton in sa shadda in yi liƙi in ji daɗi a lokacin da ana wahalar man nan da daɗewa. Kafin daga baya kuma na yi zuwa, akwai waɗansu 'yan goma da suka ja ni zuwa wani gari a can Ibadan inda ake haƙo dutsuna, inda ne zai gani akwai su tamarin ne da sunan duwatsunan ne, amma har na je na gama a zero na taso, ban iya ba, ban iya yadda ake ba. Na yi ƙoƙari duk abin da ake kasuwan mota na guda, amma in na tashi certificate ina za a bani zero. Ban gane kasuwancin ba, ban iya ba, ban san yadda ake ba, ban da wannan hikima ko ban iya kasuwanci ba. In dai ka zo siyan mota ta, wallahi baka tafi sai ka siya. Allah Allah nake zuwa ta, ni ban san ban iya irin wannan haƙurin na 'yan kasuwa ba. To saboda haka gaskiya kasuwanci bai dace da ni ba. Amma da cikin abubuwan da ne na kasuwa, na je wannan koyan kasuwancin daɗi, abin nan dutsen nan da ake sowa masu daraja a can wani gari sunansa Shaƙi, cikin daji. Cikin daji anan ake zaune, za ga daji ne ba kowa, amma da wutarsu da ruwansu da komai, da garin da kaburtin ya zama birni, amma business ɗin da ake da 'yan ƙauye, 'yan Zamfara duk muna haɗuwa da su, da 'yan Yarabawa, da waɗansu da suke zuwa daga Italy, da waɗansu suke zuwa daga Hong Kong, duk a cikin wannan dajin. Wata na guda sai wani mahaifiyata ne ya zo ta faɗa, dan me za a bar ni in tafi in je wannan garin, zan kashe kaina. Aka ta faɗa, na dawo ban ƙara koma ba. Kuma sannan aka zo aka zaɓi 'yan sanda, shine na gwada, kuma Allah ya bani nasara. Yanzu ga da kwaɗo ya ma kusan haihuwa, tauraro nan da 'yan watanni kaɗan in Allah da bi izinin ta'ala.
To Allah ya kai mu.
Wannan shine.
To Allah ya
Wannan kuma zan tsallako ɓangaren sa.
To, bari mu dawo ɓangaren Malam Nasir Salisu Zango. Malam za mu ce ne. Ai aikin jarida ba malam.
To, da yadda ka ce dai.
A'a, to tun da dai malamin ne, ka cancanta.
To, ina da duk abin da ka ce.
To, yaya aka kalli gwagwarmayar rayuwa za mu kalla a yanzu? Yadda aka taso lokacin karatu da irin gwagwarmayar da aka yi har lokacin da aka fara aiki, da kuma wasu daga cikin gwagwarmayar da aka yi a cikin aiki. Ka san aka ce za a faɗaɗa komai da komai, lokacin ba shi da yawan da zai isa.
To, a taƙaice ka san ita gwagwarmaya, duk wanda ya rayu a cikin birni zaka ga ya yi gwagwarmaya ta neman kuɗi, neman sana'a, kaiwa da kawowa, wani ma zaka ga har da daba, wani ma za ga abubuwa da yawa da bal da sauransu.
So gaskiya na yi gwagwarmaya sosai a rayuwata, kuma ni ma nakan baiwa yara wasu labaran masu tasowa, musamman ina ba su labari, musamman la'akari da cewar a rayuwar duniya in har kai haƙuri, to duk abin da za a iya zama za ka iya zama. Tunda na farko Allah, alhamdulillah, na taso gidanmu mahaifina yana da arziki. To amma daga baya tun muna mutsi-mutsi rayuwar duniya ta sauya, abin ya zama ba yadda muka taso muna ƙanana ba. To wannan ya jefa mu cikin gwagwarmayar rayuwa. Amma a haka Allah ya taimaka na ci gaba, na dage, na ci gaba da karatu. Ina sana'a a sana'o'i maje yayi da yawa, amma gaskiya na sun ninka nasa. Illa iyaka dai shi ya fita waje, ni kuma watakila a ce local champion ne. Na yi tun unguwar mu unguwa ce ta sana'a. Ana kira, ana yin mudubi, don haka na yi tallan mudubi, na yi tallan soda. Ina jin in ka san soda, akwai wani sabulu na gargajiya.
Ta ba kakan nan?
Yawwa.
Da a Gandun Albasa, akwai kamfanin sa Gandun Albasa.
To, banda wannan akwai soda. To wannan kuma ɗan jangaba sunansa. Shi ma na yi tallansa. Na yi tallan lemu na kwalaba, sannan na yi tallan kunun zaki, na yi tallan lamurje. So da kaga wannan ɓangaren sana'a ta yara kenan.
Jima fa.
Eh, ai ɓangaren jima ba ɓangaren mu ba ne ba. Anguwan mu dai ana a Ƙofar Mata, amma ban taɓa.
Sai dai can gaba wajen masu rini.
Yawwa, ɓangaren masu rini, tunda sun sa ma tsakiya, kaga akwai Ƙofar Mata a nan ɓangaren, can baya kuma
Gaskiya ne, gaskiya.
Akwai zagi.
akwai zagi, kuma duk mun taso ana yi. To banda wannan kuma kaga na yi da kuma wani lokacin, tunda na yi zaman kira a kasuwa, wani lokacin in kasuwar ta ƙi, in mutum ya sai kaya, to zan ɗaukan masa in kai masa inda za a kai masa. Na wannan ina gaya maka tun ina primary nake wannan gwagwarmayar, har na zo muka tafi, muka tafi, muka tafi, har na zo secondary. Ni gaskiya Allah yana gani, ban san kuɗin tara da ake bawa mutane ba. Yara za ka ga in an fito tara ma, ni gaskiya ba na fitowa. Nakan zauna a aji ni domin ba ni ba ban kuɗin tara a gida ba, amma a haka Allah ya taimaken na dage na ci gaba da yin karatu har na zo CAS. CAS daga Ƙofar Mata, in ka lissafa daga Zango, Ƙofar Mata zuwa CAS, kaga CAS tana Brigade, a ƙasa nake zuwa. Wani lokacin nakan yi rabi, na zo Bata a ƙasa, na hau bus daga Bata na ƙarasa CAS.
₦5.
₦5. Kamar ka sani yaro, wannan yaron wataƙila abin.
To ai.
Ka gane? To haka ne babban inda na fi shan wahala gaskiya, tunda ni wannan tafiyar zuwa a ƙasa zuwa CAS bata damu ba, na ma saba.
An saba tunda yau da gobe ce.
Wanda ya ban wahala zuwa daga tafiya a ƙasa daga cikin gari zuwa BUK New Site. To wannan ne gaskiya na ɗan wahala sosai, har ya so ya taɓa karatu na ma, tunda dalilin wannan na ɗan samu koma baya da yawa a lokacin da nake karatu. Amma alhamdulillah na gama successfully da taimakon mahaifiyata, ta taimaka min. Amma abin da nake so a wannan gabar mutane su yara su fahimta da suke tasowa, da yawa a Freedom Radio muna yin neman taimako na ɗalibai. To amma policy ne na Freedom cewa in dai mutum registration yake nema, za a taimaka, za a nema masa. Mara lafiya ma za a nema masa. Waɗannan abubuwan guda biyu su kaɗai ake.
So wannan shine corporate social responsibility.
Yawwa, corporate social responsibility. To amma ni a da san raina ne zan ce in dai mutum namiji ne kuma yana da lafiya, to kar a nema mishi taimako. Ba don ko ba, in dai mutum da gaske yake a dai birnin Kano, ba zai rasa yadda zai yi karatu ya samu kuɗin registration ba. In dai zai cire girman kai, in dai zai fito i gwagwarmaya, nuna cewa ba ka da shi, ba za ka yi kwalliya kuma ka riƙa ƙaryar kana da shi ba. Ni kawai ba ni da shi, kawai ba ni da shi. Lokacin muna da shi, duk wanda ya san ni ya sanya miki. To amma tun da yanzu ba mu da shi, kawai ni ban yadda da wani matsala zancen wai wani abu ya hana ni kaiwa gaggaci na abin da zan kai ba. Kuma alhamdulillah kaga a area unguwar mu, gidan mu family house ne, babba ne. In ka je zaka ga a lokacin da na yi digiri babu wanda yake muna, akwai matasa iri na da sa'anina da wanda suka fi ne sun fi 30 ko 20, amma ba wanda ya iya kaiwa gaci ya karatu sai ni. Kuma ba wanda ya fi amfanar karatu a yanzu kamar ni. Wannan yake nuna cewa idan ka yi gwagwarmaya, ka tsaya kuma ka yi tsakani da Allah, to za ka girbi abin da ka shuka. Idan kuma ka tsaya lalaci, watakila ka ƙin abin da iyayenka suka ce ka yi, to shi ma wannan abin da ka shuka ne, kuma shi ma za ka girbe shi. Alhamdulillahi, kaga duk wannan gwagwarmaya ce ta koma ta wuce yanzu. Yanzu ribar ta ake girba. Duk da cewa gwagwarmaya kala kala ce, kaga waccan kai gwagwarmaya ne ta babu ka tafi nema. To yanzu alhamdulillah, tunda ka samu karatu, ka samu, kuma yanzu kai za ka yi amfani da karatun kai wa kanka rayuwa. Alhamdulillah, ba cika baki ba, waɗancan abubuwan na baya sun koyar da ni a rayuwa yadda kuma zan zauna da mutane, yadda zan san cewa Idan ba ni da shi, na san yadda ake yi. Sannan kuma idan na samu, sai dai Allah ya ƙwace, amma ba zan bari abin ya suɓuce ba. Ka san akwai abin da zaka ga duk ƙoƙarin ka Yawwa, duk abin da na samu to zan.
Ka riƙe shi gamgam.
Sannan kuma akwai muhimmancin kana taimakon mutum. Misali, duk mutumin da ka gan shi a wani hali, ka yi ƙoƙari koya ne ka rage mai wannan halin. Sai ka riƙa tuna sanda kake a irin wancan yanayin, ya kake ji idan ka ga wani bai da kaza.
Yanayin,
To waɗannan abubuwan, duk abin da ake so a rayuwa shine idan wani abu ya same ka na rayuwa, komai ko mai daɗi ne ko mara daɗi, to ya koya maka wani darasi, wani darasin nan zai ci gaba da zama a rayuwarka, ka ci gaba da kuma amfani da shi a cikin rayuwa. To waɗannan abubuwan da suka faru, kaga marasa daɗi ne, to ni alfahari nake da su. Dalili, da ni Wasu darussa waɗanda kuma darussan yanzu nake amfani da su, kuma nake ganin a buɗi a cikin rayuwar.
Saboda sun koyar da kai wasu darussa.
Zaka ga cewa da yawan mutane in mun zauna da su, ga ina da hikimar da a zaman duniya za ga da yawa mutane muna zama mai shawara, suna neman shawara ta, kuma an shawarar ta zo in na basu takan yi amfani. Ba komai bane, waccan gwagwarmayar ce. To banda wannan kuma, kaga shi mutum, kamar yadda na gaya ma, a cikin birni baya rasa fitintunu ma. Na yi bal, don haka a bal ma na yi yadda kake ji na a Inda Ranka misali, ko a Aikin rediyo, to a filin bal ma haka nake.
Haka kake.
Ina da club, ba wanda ya isa ya taɓa yara na. Ka san akan yi faɗa tsakanin can da can. To duk wanda yake a lokacin nan ya sani, duk wanda yake a zamanin da muke bal, to ya san cewa ba zai shigo da'ira ta ya ci banza ba. To irin waɗannan abubuwan duk su ma zaka ga abu ne wanda watakila wannan mara daɗi ne, to shi ma amma darasi ne, ba za ka cire shi daga cikin kundin tsarin tarihin rayuwarka ba. Haka mai daɗin ma ba za ka iya cire shi ba. To alhamdulillah, a taƙaice wannan ita ce gwagwarmayar da na yi, kuma har na kawo yanzu, kuma har yanzu ma a cikin gwagwarmaya ake.
To alhamdulillah. A masu kallon mu, kada ku manta shirin 'Yar Cikin Gida kuke kallo, wanda muke tattaunawa da Magaji Musa Majiya da Nasiru Salisu Zango.
Ana cewa ba ballafa, ya gaya ma da kansa.
Amma kai ma na ce maka alhaji, ya zama taɓa yin aikin hajji da shi. Zai bin kuka.
Amma ka san wani abu kuma, guduwa ya bani, guduwa, amma duk wannan.
Amma kai ma ka tafi da iyalinka, ni ma kuma gauro na ji. Shi ya je da iyalinsa yana cikin jin daɗi. Za a zo a yi bin sallama sai da safe, in tafi ɗaki da in je in lulluɓa ni kadai, shi ya tafi ɗakin sa, iyali a kullum ƙofa a min bai bai a min gwalo. Ha, jirgi aka ce baje a shirya za ta hau Kano, sai ga na sai a masallacin Bin Laden muka sallama. Masha Allah.
Masu kallon mu, za mu karɓi saƙon talla, kuma da zarar mun dawo shirin zai dora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka, kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, an san Magaji Musa Majiya da kuma Nasiru Salisu Zango.
Na'am.
Yaya wannan alaƙa taku take? Kasancewar wato tsawon lokaci mutane masu sauraro ko masu kallo suna ji misali yadda kuke mu'amala da kuma yadda aka haɗu, alaƙar har ta kai ga ka sa wa ɗanka sunansa.
Haka ne.
Yaya wannan alaƙa take?
To, alhamdulillahi, ni dai sakamakon aikin da nake aka ni mai magana da 'yan hukuma, 'yan sanda, wanda dole zan yi mu'amala da 'yan jarida. Kuma haka aka ɗauko ni aka kawo ni, ban san kawai abin da ya shafi jarida. To, magana ta gaskiya, tun asalin farko Nasiru yana ɗaya daga cikin mutanen da suke taimaka min. Kamar fassara. Yadda ake rubuta lissafi ko a makaranta daban da yadda aka jarida take. Nasiru da ya magana ta gaskiya ko koya min fassara da yadda ake abubuwa. Kuma duk abin da zan yi ya koya min, ko in ma zan faɗa sai ce ba haka ake ba. In kuma koma in je in tambaya, domin lokacin na gaji shugabana wanda yake muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda yanzu ne, Baba Muhammad Azare, wanda shi na ya yi proposing ɗina cewar a kawo ni zan iya maye gurbinsa. Ba ni na fi kowa ba gaskiya, don akwai wanda suke so za a kai su wannan guri sun kai mutum 10. Ni dai Allah ya sa aka bani, aka kawo ni a watan Oktoba na shekarar 2010. Aka kawo ni wannan guri, ban iya komai, ban san yadda ake ba. Ni kwata-kwata ma a aikin ɗan sanda ban taɓa tunanin ɓangaren abin da ya shafi magana ma shine magana ba. Na fi ɗauka ɓangaren operation da bindiga, ni shi na fi so wannan. To sai na ga wannan kuma wata ƙofa ce da na iya na gano kan cewa tafi waɗannan gabaki ɗaya. Dan ni ba wai cika baki ba, na sha zuwa gurin da mobile 100 da sojoji za su je da bindigogi, abin da za su yi, ni kaɗai na je da muryata da harshe na kaɗai zan solving wannan problem. A takaicen takaicewa dai, Nasiru ya taimake ni lokacin da ban iya komai ba, lokacin da ko abu aka ce rubuta sai na gudo Freedom, lokacin ban iya su WhatsApp ɗin da ba, ai ban daɗe da fara irin wannan abubuwan ba. An sha cewa ne in ce ba zan ba, ban iya ba, ban ga amfaninsa ba. Amma da tun a lokacin ne ko in tura masa murya ya yi min abin da za a rubuta, ko in tura masa ta WhatsApp, duk da ban iya ba. To haka muka dinga fara ma analog. Ya taimake ni wajen kusanar da ayyukana, kuma a dalilin irin taimako da ya mun da kuma ire-iren su, na samu nasarori ba za su lissafa a duniya ba, kuma har yanzu da su nake amfani, ko ba na aiki zan ci gaba amfani da su. Kaga na samu kyaututtuka da dama a ƙasashen Najeriya da wajenta. Na karɓa a Dubai, na karɓa a South Africa, na karɓa a Kenya. Haka sannan a nan Najeriya na riƙe ragamar wanda na fi kowa zama gwarzo a wannan ɓangare nawa shekara 4. Zugudum ni ne kaɗai. To kaga zan gode wa Allah. Shi yasa har gobe ba zan taɓa mantawa da Tambari Yabo ba. Marigayi AIG Tambari Yabo, da lokacin da aka kashi kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, ni kuma an mun PRO bai fi sati 3 ba. Ya zo tambaye ni, ce kana digiri? Na ce ban da shi. Ka iya aikin? Na ce ban iya ba. Kwanan ka nawa a nan? Na ce ban fi sati 2 ba. Ban iya komai ba. Sai yake gaya min kan cewa to shi zai aiki da ni a haka, zai goya min. Ka san yana magana, Oga Tambari yana girgiza kai. Ya ce, so that one day you will compete with other PROs across the country. Ba na manta wannan language ɗin nasa. Shi yasa lokacin da na samu award, duk award ɗin da na samu ina dedicating ɗinta ta Tambari Yabo ne. Ya zo ya same ni ban iya kowa ba. Ya ce zai train ina da Hausa in ina yi. Sakwatanci nake saboda jin yadda Tambari yake yin tasa. Ina kuma kwaikwaya. Ran da baya nan ni zan yi. To kuma sai Allah sa kuma wannan nasarori suka samu. To Nasiru Zango ya taimake ni bila adadin, ba zan iya lissafa ba. Sai ya kasance mahaifina ya fuskanci irin taimako na da suke. Ban san lokacin da Zango suka kulle da babana ba. Babana zai je gidan Nasiru kai tsaye su yi magana, ban sani abin da ba. Wani lokacin zan haɗa kai da Nasiru in ce zan je wurin babana, ban san ma ofe suke min ba ma. Ni an banni a banza a gefe. Already babana is aware. In ina son wani abu in je wajen shawara don babana already sun riga sun gama magana ya gaya ma. Ni dai ban san Zango ashe munafurta ta take ta ƙarƙashin ƙasa ba. So sai na fuskanci yana da girma a wajen mahaifina, domin yana ɗaya daga cikin da wanda babana ya mun wasiya a kansa. Ce ko da baya raina in riƙe Nasiru a matsayin ɗan uwan masoyina ne. Yana so na, akwai abubuwan da ya ce har ya koma ga Allah ba zan sani ba. To shi yasa ga respect ɗin wannan ƙanin nawa. Duk abin da ya mun a duniya, ko ƙarya nake na gaske, to ba gaske nake ba indai akan Nasiru ne. Saboda ya mun rana, ya mun dare, ya mun riga da wando, har da pant. Duka ya mun. To saboda haka ina girmama shi, muna abokantaka, ina jin daɗi. Kuma shi ne kaɗai wanda zai iya hana ni kai tsayin hannu yanzu dai. Saboda uwata ta mutu, ubana ya mutu. Kuma ya san rayuwa, ya san samartaka. Duk wani kafircin duniya ba wanda Nasiru bai sani ba. Yadda na sani haka ya sani. Yan Kano ne, mun san abin da yake yi wa na duniya. In ta siyasa ce ra'ayinsa na sani, in bal ne na sani. Duk wani abu da ka sani na rayuwa, yadda ka san ni da shi ɗaya muke, ya sani na sani. Nasa nawa ne. Amma dai a gun jama'a, in ya gabas ni na yamma. In ya ce fari zan ce baki. Amma gaskiyarta ni da shi ɗaya ne. In ba na son abu Nasiru bai so. In ina so yana so. Amini na ne, kuma ina yin wannan abubuwan ne don in wa babana biyayya. Sannan kuma ni na san amfanin da ya mun. Inda za a lissafa, ni dai ba na jin akwai wani abu da zan iya wa Nasiru in a ce kashi 100.
In an ce na masa kashi 100, to shi ya mun kashi 100. Wallahi alazim, ko faɗa ya ƙarya yake, ni abin da na faɗa shine gaskiya. Kafin ka Eh.
Wansa yake cewa ƙarya yake. Zamani ya zo.
In dai ni dai na sanya min rana da yawa. To saboda haka ina godiya. Kuma kai ma Abubakar Matashi da ka haɗa mu, na ji daɗin wannan magana ba don komai wasu da wannan gaba. Dan mutane san yaya muke da Nasiru. Ya wuce maganar aiki, ya wuce maganar yan uwantaka, ya wuce maganar aminantaka. Magana ta gaskiya, in akwai wani relationship da in ka haɗa su wannan za a faɗi sunan su, to shine namu ne da shi.
Na'am.
Eh.
To, idan muka dawo ɓangaren Nasiru Salisu Zango, ana ce maka siyo, amma kafin wannan gaba inda ka samu wannan suna, za mu kalli yanayin aiki kamar yadda shi Magaji Musa Maje ya yi magana akan cewar wato ya ƙaru da abubuwa da dama, musamman ɓangaren yanayin ɓangaren hulɗa da jama'a ko kuma aikin jarida daga ɓangaren ka. Yaya gwagwarmayar aiki lokacin da aka fara shi a taƙaice?
Wai lokacin da na fara aiki?
Eh.
To, ai kaga ka bar Maji ya ɗan yi sukwanuwa, ya faɗi A B C D.
Ai tun da ya riga ya faɗa.
To shi kenan.
Kuma saboda babu lokaci.
Amma a taƙaice zan faɗi wani abu minti 2. Kaga Majiya, a duniya abin da na yarda da shi, misali, ba ɗan uwanka da aka haife ku kawai ne ɗan uwanka ba. A taƙaice kawai in na faɗi wannan shi kenan. Ɗan uwanka da aka haife ka da shi ɗan uwanka ne, amma ba shi kaɗai ne ɗan uwanka ba. Za ka iya samun mutum da ƙafa da haƙoransa 32, shi ma amma ya zama ɗan uwanka wanda ba za ka ce wancan da aka haife ku tare ma ya fi shi ba. To ina mai tabbatar maka Allah ne ke haɗa mutum da mutum. Kuma kamar yadda ya gaya maka, a duk duniya yadda ka san me ake cewa tagwaye haka, don mahaifiyata abin take tana ce masa wani lokacin ta ce masa Hassan ɗin, wani lokacin kuma in ne mata abin kirki sai ta ce ni ne Hassan ɗin, amma dai Hassan da Usain take ce mana.
Tana ce min Hassan. Ba na
To a taƙaice, ita rayuwar duniya Allah zai haɗa ka da mutum, kuma Allah ya haɗa ka jinin ka da shi, kuma sai kaga abin ya wasu ma da suke ba kai da shi ba, dalilin ku su ma sai su haɗe. Yanzu kaga yadda matata da matarsa suke, abin zai baka mamaki.
Haka yake.
To wannan amintaka kenan da ƙauna tsakani da Allah. Mahaifinsa kuma Allah ya gafarta mishi, Allah ya haskaka kabarinsa. Ban so ban san mahaifiyarsa ba. Yauwa, kamar yadda shi ma bai san mahaifina ba, amma ya san mahaifiyata.
Haka yake.
Amma ni kuma na san mahaifinsa, ban san mahaifiyarsa ba. Amma na so da tana nan, ni ma mahaifiyata ce. Mahaifinsa Majiya bai sani ba. In aka ce ko yaya suka yi magana, ya ce ai ban da lafiya ko kaina yana ciwo, wallahi sai dai kawai gan shi a falon gidana. Ba fa Majiyan ba, mahaifinsa. Ka gane, sai dai in gan shi a falon ya zo cikin gidana duba ni kawai, sai dai in gan shi ta aka yi mun baka da lafiya. Akwai sanda ya zo, ba kuma ɗaya biyu uku ba, akwai sanda ya zo guri na sai da aka kusa fasa masa gilas, saboda ya zo ana faɗan daba a daidai lokacin, sai da aka kusa fasa masa gilas. So banda wannan, a taƙaice nake gaya maka wannan, mu aje wannan ma. So zancen faɗar alaƙar mu ma kawai ɓata lokaci ne. Kawai Allah ya haɗa mu, kuma duk wanda yake sai dai ya gan mu kawai. Amma wannan kawai ya gaya maka kaɗan ne, bai gaya maka da yawa.
Kuma barazana ko wani ƙarya ko ma ke ba zai raba mu ba. Inda Allah ne haɗa.
Ai ka gane, ni abin da na gaya maka, ko min wani abu ma, wallahi ne na yafe mishi, ba ma wani abu. Ka gane, wancan kuma zancen aiki, ba wai ni na taimake shi ba, a'a, mun haɗu mun taimaki juna, mun yi wa al'ummar jihar Kano hidima. Abin da muka yi kenan, kuma Allah ya gani zai ba mu lada. Amma dan haka ba ni na taimake shi ba, a'a, mun haɗu mun taimaki juna ko mun taimaki al'ummar jihar Kano.
To mun ci nasara. Mun ci nasara.
Alhamdulillah. Gwagwarmaya, yes, alhamdulillah, kaga tunda muka fara aiki a cikin gwagwarmaya ake. Lokuta da dama mun yi gwagwarmaya, mun sha fama abubuwa da yawa. A dalilin shirye-shiryenmu za ka ga ba wai ni kaɗai ba, wasu abubuwan sun ɗan caccanza. Kuma an yi abin da yake na ceto al'umma daga wani yanayi da suke ciki. Wasu abubuwan ba sa iya faɗuwa, amma daga bakinmu muna iya daurewa mu faɗa, ba don mun fi kowa rashin tsoro ba, sai dan mun shigo aikin da niyyar cewa in Allah ya yarda za mu iyakacin ƙoƙarinmu mu ga cewa al'ummar da suke kuka sun dawo suna yin murmushi, kuma waɗanda suke ganin su ne suke sa kukan su ma su dawo, ko ba su yi kukan ba su dawo su ma dai sun ji babu daɗi. Kuma alhamdulillah za ga abubuwa suna tafiya irin wannan yanayin, kowa ana iya ƙoƙari a hidimta masa. Kuma za ka ga cewa mutane da yawa su ma suna responding, suna ganin cewa eh, hakika ana kamantawa. Ba wanda ya isa ya zama waliyi, ba wanda ya isa ya zama cewa ba shi da wani aibu ko ba shi da wani laifi.
Ɗan adam tara yake.
So shi yau ɗan adam tara yake, bai cika 10 ba. Ka kamanta. To alhamdulillah muna kamanta kuma muna kan kamantawa din. Abubuwa da yawa An yi, in maka shiga sai kaga Allah ya sa an samu faraga. Mutane da yawa, wasu an zalunce su, wasu an musu kaza, gwagwarmayar ce take sawa a wannan. Kuma in Allah da wannan a kansa za mu koma ga Allah insha Allah.
Na'am. To idan na dawo da ɓangaren wato Magaji Musa Majiya.
Na'am.
Wani abu ne ya faru a rayuwa wanda ba za ka taɓa manta da shi a cikin rayuwarka ba?
To gaskiya suna da yawa kala kala, amma ko wata fatawa da nake jin daɗin ta. Case ɗin da na fara bincike ina jihar Nasarawa. Lokacin DC Balaraba Sale yana babban dogaran Abdullahi Adamu, yana gwamnan jihar Nasarawa a karo na biyu. To nan jihar da aka fara kai ni aikin ɗan sanda na farko, Nasarawa State, Lafiya, A Division. To lokacin ina ɓangaren, kasan ka fito aikin ɗan sanda ana kai ka guri wata wata kai koya nan, a kai ka kanta, a kai ka crime, a kai ka admin, a kai ka MTD. To ina ɓangaren MTD ina yi, an samu wata gawa da aka bige ta, an take kanta akan wani titi wai shi sunansa Shamdan Road. A Shamdan Road ina wani babban titi ne zai kai ka hashen nan. To amma akwai wani babban asibitin saman asibitin mutalansa, sunansa Dalhatu Araf Specialist Hospital. Har dash muke rubuta shi ne a abbreviation ɗinsa, Dalhatu Araf Specialist Hospital dash. To da aka yi wannan accident ɗin, abin ne ya mun daɗi. Saboda haka da ya zo, ni ina sabon ɗan sanda, ba experience, an take kai kuma babu wata alama da za ta nuna wannan gagawansa ko 'yan uwansa, kuma ban san me zan yi ba, ba kamar yanzu ba da ilimi ne da gwargwado ya bunƙasa. Saboda haka da naji akwai wannan over over a hannunmu ta 'yan sanda. Saboda haka sai na yi magana cewar gashi na zo gurin gawa, an take gawar, kuma gashi ina a jawo na dan sanda ne inspector, ina ji ɗan ƙaramin ma'aikaci mai kula da mutuwar ne mai kore ni. Duk ba wannan janguyanci kai yanzu kai ka kore ni, in kai maka gawa ko likita ne ba sai ya karɓa ba, ya kore ni da gawa ba zai karɓa.
Ba zai karɓa ba.
To saboda babu sunanta, babu komai, duk ban san me zan yi ba a matsayina na sabon ɗan sanda. Ko sai ne magana on air, me ya kamata in yi? To akwai wani mutum, ina ji mutum Jos ne. To shi kuma mutumin da magana gaskiya ya tsane ni. Ka san abin da ya sa mun feshi cinikin yin accident a gurin mu, an fa kiran mu, gurin mu shine main central garin Lafiya. A Division nake, shi kuma sabon police station na Millennium Quarters B Division a nan gurin yake. To da ya yi magana ta mu irin sababbin ɗan sanda sai ya faɗa.
Kun fi samun aiki.
Eh, mun fi samun aiki. Saboda haka da ne wannan magana kawai sai ya faɗa, dan me ina inspector guda zan ce ba san me ya kamata yi ba? To akwai wani wanda ake jin tsoron sa, assistant commissioner operation, dan Yobe ne a lokacin. Da ya magana da kasan mala'ika ne magana, zaka ji kowa nutsu. Kawai sai ya ce "Baker control." Yana magana sai ya shiru, sai ya faɗa ce wannan ɗan sandan, wato ni da nake neman fatawa akan layi nake. Saboda haka duk wanda yake da ilimi da zai bani experience ya bani. Saboda haka sai aka samu wani saja wanda bai kai inspector ba, shi ma sai on sai ce abin da zan yi, in ɗauki wannan gawar in kai ta asibiti, in ba ta sunana, no, in ba ta sunan Adamu, domin duk ɗan adam daga dangin ana ɗan adam ne, in ba shi sunan Adamu kawai.
Ɗan adam.
Na ce masa, sai ya ce to idan muka je, na ce zan sai aka tambaya, aka ce kuma sunan uba fa me zan sa? Sai ce sa masa sunansa Magaji. Kaga mutumin nan ya tashi Adamu Magaji kenan.
Adamu Magaji.
To da haka na je da ɗan kuɗin sa, ko ₦50 ne ko 500 ce dai, na manta yin kuɗin. Babu wani ID card da komai da za a iya gane identification ɗinsa. Kuma su ma irin 'yan ƙauyukan nan ne, kamar yadda zaka ji mutum ya zo daga Dawakin Kudu ko Gezawa ya zo aikin a dai sauko a shaɓa garin ya ƙara koma. To shi ma haka yake, ya zo daga irin ƙauyukan nan ne na jihar Nasarawa, ya zo aiki cikin birni, a tsaron nan ya same shi. To muka zo aka yi wannan, muka karɓi gawa aka ajiye ta. Ni na kaina na ɗauki kwanan nan da ake ɗora gawa, ni na ɗauka na tafi, na je na kai inda gawar take. Wani mai mota da ya burge ni, mai imani, ya sauke kowa daga fasinjansa, an gama lodi, ya ce bai sani ba ko shi ma abin da zai same shi kenan, ya sauke fasinjansa. Muka ɗauki gawar nan muka ɗora ta akan wannan tire ɗin, muka sa a motarsa, irin Peugeot ɗin nan ce wagon. Muka dani ta asibiti, aka zo aka karɓa. Abin da ya bani mamaki, wannan dogon tarihin da nake baka, daga ƙarshe zaka zo da talabishin aka nuna ko wanda zai gane ga wannan. Wallahi da aka tashi, wannan mutumin dai sunansa Adamu Magaji na gaskiya.
Subhanallah.
To wannan shine labarin da yake burge ni, sunansa Adamu Magaji. To shine dalalin wannan labarin, ba zan iya manta da shi ba, yana burge ni. Yana ɗaya daga cikin farko farkon wani abin da na fara haɗuwa da shi ni mamaki a aikin ɗan sanda na. To kuma ina ɗaya daga cikin abin da nake yin faɗa da gobe, suna nan garke guda, wasu manta. Akwai na mugunta, akwai na farin ciki, akwai na abin al'ajabi, amma wannan shine gwari gwari, bai taɓa mutuncin kowa ba. Wannan ne abin al'ajabi da zan iya gaya maka akalla shine.
To, idan muka dawo ɓangaren Nasir Salisu Zango, menene abin da ba za ka taɓa mantawa da shi a rayuwarka ba?
To, kamar yadda Maje faɗa, ni ma akwai abubuwa da yawa. Amma gaskiya abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba, wanda kullum in na tuna shi yana ɗan sa ni nishaɗi da farin ciki, abu biyu ne. Na farko, magana ce kowa ya santa, maganar marayu ne. Aka ce kuɗinsu sun ɓata da yawa, kuma ba su da wanda zai nemo musu, 'yan ƙananan yara ne. Na shiga maganarsu, na yi ta yi, na yi ta yi, na shekara guda ina bi, ina bi, ina bi, har dalilin bi na Allah ya sa aka da musu da kuɗinsu.
Alhamdulillah.
Maganar da nake maka, da yaran nan A cikinsu wasu ma har sun daina zuwa makaranta. Yanzu magana da nake maka, sun karɓi kuɗinsu, da yawansu sun girma. Akwai wacce a cikinsu take kawo taimako, kuɗi masu yawa, har ta akwai sanda take kawo 300,000 na taimakon marasa lafiya a Inda Ranka. Kaga wannan abu ne wanda ko da yaushe na tuna shi ina nishaɗi, kuma ina ƙara gode wa Allah da ya sa ba ni nai ba, amma ya zama ta salata an yi. Wannan ba zan taɓa mancewa da shi ba. To abu na biyu kuma wanda shi ma na kan tuna shi in ji daɗi, akwai wani taro da muka yi 2014 ne, a wani award da wata ƙungiya ta Ingila ta yi a Abuja. Taro ne aka zaɓi mutane, za a aka yi babba ma mutane lambar waya a kowace Lambar waya aka bayar cewa in ka san wani mutum da i wani yunkuri i kawo wani canji a rayuwar mutane, to ka ba da sunansa.
Lambar waya ko?
Haka aka riƙa bi, aka riƙa bi, aka riƙa bi, aka tara mutane 500 a Najeriya. A cikin 500 ɗin nan aka ƙara sharewa, aka ɗiba, aka ɗiba, har sai da aka zo kan, ina jin mu 12. Ina cikin mutum 12 nan. A cikin 12 nan akwai wani ɗan sanda, akwai wani road safety, duk manya ne a road safety ɗin, ba wanda yake ƙarami sai ni. Sannan akwai justice, akwai wani former justice, Supreme Court, wannan Katsina Ala. Something Katsina Ala, na mance sunansa, babban alkali Lokacin Jonathan, eh, to dan abin nan dan garin ne, har da shi a cikin wanda aka ba a wannan, da Jafar Jafar, shi ma da shi a ciki, da kuma wani professor a BUK.
Katsina Ala kamar gari ne ai ko?
So alhamdulillah, wannan ma ina tuna da wannan award ɗin, na karɓa award da yawa sun fi 50, amma wannan yana ƙara sa min in ji a raina cewa eh, award ne da mutum ya yi da zaɓi. Sannan mutane ne
Sai da aka tantance, aka bi nan daga wannan.
Sannan a gurin taron sai da aka faɗi matakan da aka bi, sannan su suka ɗau nauyin waɗanda suka duk abin da su suka ɗau nauyin hotel, su suka biya har da kuɗin ma mota da za a baka, kuɗin misali, kuɗin kashewa, tunda daga hotel su za su ɗauke ka a je inda aka yi taron. Akwai Kabir Dakata, shi ya wakilci wani professor, malamin su ne, to shi ya wakilta, don haka shi ma muna tare da shi a Abuja, Dakata. To wannan taron award ɗin ya burge ni sosai, don na ji da matata, na ji da yara na guda biyu, kuma duk su ne suka ɗauki wannan nauyin tafiya. So kuma a cikin gaba ɗaya mutanen da na lissafa maka, ni ne mutum na farko da aka fara kira na karɓi wannan award ɗin. So wannan ina ƙara jin daɗi, Ina kuma yana sa ni karsashi idan na tuna.
ƙara tafawa.
So waɗannan abubuwan biyun gaskiya su ne muhimmai dai abubuwan da zan iya tuna waɗanda yawa suna raina ko da yaushe.
Ba za ka manta da Alhamdulillah. To a gaba ta ƙarshe, Magaji Musa Majiya, wata shawara za a bayi wa al'umma a wajen ganin sun kyautata rayuwarsu, duba ga cewar wato kayi gwagwarmaya daban-daban, ga kuma matakin da ake a yanzu?
To, alhamdulillahi, abin da zan ba shawara ni, abin da nake tunani nawa. Na farko dai, samari musamman mai addinin mu. Idan ka san boko baka san musulunci ba, ka kuskure. Kana gani ina dan ƙaramin almajiri ne ni ma. In baka san Allah ba, idan ka san dokokin Allah, ka san rayuwa, ko laifi kai ka san wa kai wa Allah laifi, ka san zaka nemi afuwa. To wannan yana da kyau. In ba mu da imani baka iya komai ba. Sannan kuma ya kasance muna sallah, kuma sannan mu rinka yin abu dan Allah. Idan zaka rinka saka Allah a zuciyarka, ba cewa ni malami ba ne 100%, ina gwadawa ne tana kai mun, domin Allah shine mai kowa mai komai. Na sha dogaro da shi, musamman sai an shiga gwagwarmaya in tsalle in dire in ce Allah kuma sai na fita lafiya. To ina so mutanen mu mu rinka son ƴan uwanmu, mu rinka kyautata alaka da ƴan uwanmu. Kuma relationship ɗin nan, PR is very important. Shiga ta harkar ɓangaren media yasa na san me relationship, me mu'amala tana taimako na. Ba abin da yake iya gagara ta a duniya darajar mu'amala, kuma saboda Allah. Saboda haka ni abin da zan ba wa samari da ƴan uwa da abokan arziki shawara, lalle lalle mu san dokokin Allah, kuma mu rinka jin tsoronsa, kuma idan zamu yi abu mu rinka dogaro da shi, mu rinka kwatanta gaskiya da adalci, kuma mu guje wa zalunci. Idan kai waɗannan kaɗai, waɗannan ka ɗauke su a dunkule, duk abin da za ka yi ka faɗo da wannan kalmomin a cikin, insha Allah mutum zai rinka ganin sauƙi a rayuwa, ya ji daɗin duniya, kuma lahira ma insha Allah dai akwai garanti, tunda mu duka al'umma Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insha Allah.
Na'am. To idan na dawo ɓangaren Malam Nasir Zango, a gurguje kai ma dai a baka dama, menene shawararka ga al'umma?
To shawara ta ga al'umma shine
musamman ma kuma 'yan jarida, tunda dai kaga a wannan ɓangaren dai ka daɗe, ka taso, kake ciki kuma har yanzu.
To alhamdulillah, shawara, babbar shawara, mutum ya tsaya ya riƙe gaskiya, riƙon amana, kuma kada mutum ya riƙa gaggawa cewa sai ya kai wani gaci. Ita rayuwar, tafiyar rayuwa a hankali ake tafiya.
In kana tafiya a hankali kuma ka sa Allah a ranka, gaskiya da riƙon amana, sai ka ganka inda kai baka taɓa tunanin zaka kai ba.
Gaskiya ne.
Wannan muhimmin abu ne. Sannan kuma kada mu ajiye lalaci a ranmu. Komai ka sa a ranka ke so ka cin masa, to ka tinkari abin, za ga Allah ya baka sa'a. Ba zan mance ba, wani ɗan abu a taƙaice, akwai lokacin da nake CAS, ina zuwa CAS, akwai wanda ya kalle ni yake cewa, "To ai kaga yanzu karatun ne ma in mutum ya, saboda mu al'adar mu a yankin mu, daga secondary school kawai ka gama." To sai ke ce, "To ai karatun ne ma in ma an yi ba aiki ake samu ba." Kaga tun anan ya kashe jiki, inda na yarda da kashe jikinsa. To amma wannan bai sa na wannan ba. Don haka abin da nake so nuna anan shine, kada wani abu ya kare ka daga in cimma wata manufa da kake so ka cimma. In dai ka san abin alheri ne, ka tafi, kuma za ga Allah ya baka sa'a. Za ga da yawa wasu abubuwan duk muna yi, za ga kai da ganin abin ka san wallahi ba kai ne kai ba, Allah ne yayi. Abubuwa da yawa da za ka yi a cibin, za ga cewa hakika Allah ne ya cicciɓa ka kai. So don haka in dai mutum ya sa gaskiya da riƙon amana, kuma ka sa tsoron Allah a ranka, to za ka ga kana ta tafiya, ba wanda ya isa ya tare ka wallahi.
Gaba gadi.
Yau gaba gadi za ka ba mai iya jijjiga.
Ba mai jijjiga ka.
To, alhamdulillah. To a wannan lokaci, saboda yanayi na lokaci, za ka yi sallama ga masu kallon mu. Tunda dai a farko dai masu kallo za su yi alƙalanci wane ne babba.
Babba, eh, an riga an gama wannan magana.
Ya faɗi da babban ɗinsa lokacin bana nan.
A'a. Za ka kalla bayan an kammala.
To shikenan.
Bari an gaya maki lissafi. Kamar yadda ya faɗa, da mutumin da aka haifa September 1978 da kuma wanda aka haifa January 11th January 1978, wane ne babba?
Ko 79.
Jama'a, sai ku yi alƙalanci.
Zan ka declaration of age. Jama'a, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah bar zumunci. Kuma alhamdulillah, an dai abu da ya shafa na rayuwa ko akan mu ko sana'a mu, Allah kada ƙasa gwiwa ko da ta shi Abubakar Matashiya ko mu gyara kayanka bai zama ka sauke maraba ba.
Gaskiya.
Ko lokaci abin da muke buƙata a mana gyara don mu inganta a rayuwar mu. Wanda muke mai kyau mu a barwa Allah, amma in dai kuskure ne a ga mana da za mu gyara. Mun gode.
To masha Allah. Malam Nasir Salisu.
To alhamdulillah, masu sauraro masu kallon mu, mun gode ƙwarai. Kuma muna alfahari da matashiya Malam Abubakar, Tsayayye ne gaskiya.
Gaskiya ne.
Kuma ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci matashiyar nan dai ta tashi. Tunda har yanzu ta ƙi Ta fara To matashi ya kamata matashiya kuma ta miƙe a yi.
Ta fara tashi. Ta fara tashi, buka bike sun fito.
Allah ya taimaka, mun gode ƙwarai.
Amma baka faɗa mana fa sunan siran nan inda ka samo shi ba cikin minti
To ai oh, to a minti ɗaya, Siro ai gidan family name ne. Yawwa, kamar misali kaga Magaji Musa Majiya, ai ka ce ai na samu Majiya da Majiya, wataƙila za a ce gani, amma kuma ai yanzu shi ai ba garin su bane Majiya, ya zama wani family name. Ka gane, wani tambari ne na gida. To ni ma haka a takarduna yanzu zaka ga ba su ko passport ɗina na tafiya ba sunana Nasiru Salisu Zango ba, ko asusun ajiyata inda zaka ce in tura ma asusu ko ko zai turo min wani abu, to za ga Nasiru Salisu Siro sunana.
Turo mun gani, da BVN ɗinka.
Haka a takarduna na makaranta Nasiru Salisu Siro ne.
Masha
To wannan Zango dai ina alfahari da Zango, shi yasa na aka fi sani na da Nasiru Salisu Zango.
To alhamdulillah, muna godiya. Masu kallon mu, shirin 'Yar Cikin Gida kenan ko ka kalla, kun ji yanayin gwagwarmaya, kuma mun tattauna da Magaji Musa Majiya da Nasiru Salisu Zango a cikin wannan shiri. Mako mai zuwa za mu tattauna da wani ko wata wanda ke da alaƙa da aikin jarida ko ma ɗan jarida. Kuma ba mamaki a nan gaba idan buƙatar hakan ta taso, kamar yadda wasu daga cikin masu kallo suka buƙaci mu ƙara gayyato Nasiru Salisu Zango domin sake tattaunawa tare da shi, kuma mamaki nan gaba za mu sake gayyato su cikin wannan shiri domin sake tattaunawa. A madadin su baki ɗaya, tagwayen asali Hassan da Usaini, ko Hassan da Usaini, ko Hassan da Usaini.
Hassan da Usaini.
A yanzu dai an gane ya Hassan.
To a madadin Hassan da Usaini da waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim da Amina Tahir Muhammad Riswa. Sunan Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu ta cikin wani sabon shirin na 'Yar Cikin Gida. Bisalam.